Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, TV subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi, wato airtime to cash. Buɗe maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android, ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce dama sun faɗa mani. Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka: 08130016094. Matapop suna gaba, saura na biye da su.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu, kashi na 24 na marubuciya Ummi Kairat. Kamar yadda kika ji na faɗa yanzu, shine cikakken sunansa, wato Abdallah Abdulsalam Gamji. Mahaifinsa Alhaji Abdulsalam haifaffen gari ne, ko in ce local government ɗin Gamji da ke garin nan. Tun ainihin kakannin Abu Aulad masu rufin asiri ne, ko in ce masu kuɗin da ne, suna da arzikinsu sosai. Wannan ya sa gidansu ba ɓoyayyen gida ba ne. Ko yanzu kika tari mai napep kika ce masa gidan Ahmad Gamji, har ƙofar gidan za a kai ki, duk da babu kakannin nasa sai 'yan uwansu da duk sun mutu. Abdulsalam Gamji baban Abdallah ɗan kasuwa ne. Baban Abdallah ɗan kasuwa ne cikakke wanda ke tafiyar da kasuwancin nasa da zamani. Dan ya yi iliminsa har matakin masters tun yana matashinsa. Sunansa ya yi fice a garin nan, don a lokacin babu matashin da ya kai shi kuɗi da suna. Bai yi aure ba sai da ya kai shekaru 34 saboda tsaikon da aka samu. Manya da yara a lokacin ba wanda bai san irin so da ƙaunar da Abdulsalam ya gwada wa Fahima ba, wato mahaifiyar Abu Aulad. Don a kan hidimarta barin komai yake ya je gare ta. Bai yadda ta shiga motar haya ba, haka bai yadda ta samar mata direban ba. Shi ne yake tuƙa ta duk inda za ta je kuma ya maida ita gida. Tsaikon da aka samu ba na komai ba ne illa Hajiya Rahama, babarsa, wato kakar Abu Aulad kenan, da ta yi tsalle ta dire ta ce ba ta san zancen ba, ba zai auri wadda ba a san asalinta ba. Don Fahima marainiya ce da ke rayuwa cikin gidan marayu a garin nan. Duk yadda Abdulsalam zai yi don ganin mahaifiyarsa ta sauka daga kan ra'ayinta, amma ta ƙi. Mahaifinsa Ahmad ba mutum ne mai zafi ba, shi ya sa kullum tsakaninsa da Rahama nasiha ce, amma haka ta kafe ta ƙi sauraron kowa. Inda a ƙarshe sai haƙuri mahaifin nasa ya bashi akan ya yi wa mahaifiyarsa biyayya. Hajiya Rahama da kanta ta nemo wa Abdulsalam aure a can danginta, duk da Abdulsalam bai so haka ba. Ya haƙura ya auri Safiya da ke amsa sunan Hajiya Babba a yanzu. Auren Safiya da Abdulsalam sai da ya kusan shekaru 4, amma bata taɓa ko ɓatan wata ba, balle a sa rai da samun ciki. Wannan ya tashi hankalin Hajiya Rahama, ta fara nuna ita fa ta gaji da jira, kawai ya ƙara aure. An yi tashin hankali sosai inda Hajiya Babba ta murje idanunta da ta fesa wa Hajiya Rahama rashin kunyar da ba wanda ya taɓa zaton za ta yi. Wanda hakan ya sa Hajiya Rahama ƙudurin niyyar sai ta nuna mata tana da cikakken iko a kan ɗanta. Bisa wannan alwashi nata, Hajiya Rahama ta ba wa Baba izinin auren masoyiyarsa, wato Fahima, da ke abin da dama zuciyarsa ba ta taɓa fidda rai ba ne. Bai ɓata lokaci ba wajen tunkarar shugabannin gidan marayun, don har lokacin Ummu, wato Fahima, ba ta yi aure ba. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi komai da ya kamata, ciki har da ɗaurin auren Ummu ta tabbata mata ga Baba. Hajiya Babba ba ta raina kanta ba sai da Ummu ta tare. Irin rawan jikin da Baba yake a kanta dole ya tabbatarwa da duk wanda ke wajen Matsanancin so da ƙaunar da yake mata. Hakan kuma shi ya assasa matsanancin kishin Ummu a ran Hajiya Babba. Kishin da ya dinga rikiɗewa har ya koma tsananin tsana da ƙiyayya. Tsananin ƙiyayyar da Hajiya Babba ke wa Ummu ya sa ba abin da take buri face mutuwar Ummu. Sai dai da ke Allah ba a masa dole. Kullum Ummu ƙara lafiya take yi don ko ciwon kai ba ta yi. Har ta shekara a cikin gidan. Shekara 1 da rabi ciki ya wanzu a jikin Ummu. Ciki da ya siyo mata matsananciyar soyayya da ƙauna wajen Hajiya Rahama. Don ba abin da take buri face ta ga zuri'ar ɗanta tilo, wato babanmu. Afuwan, a farko ban sanar da ke ba, baba su biyu ne a wajen mahaifinsu, shi daga wajen Hajiya Rahama sai babba wato Usman daga wajen abokiyar zamanta. Irin yadda kowa ke so da ɗauki cikin Ummu ya sa sai da Hajiya Babba ta yi iyayenta wajen ganin ya bi rariya, ma'ana ya ɓare. Bakin ciki da ahalin suka shiga saboda ɓarewar cikin ba abu ba ne ba a bayyane. A taƙaice dai tun daga wannan cikin Ummu sai da ta yi ɓari sau uku a jere, wanda a ƙarshe likita ya bayyana musu ai abinci take cin maganin zubar da ciki. Bincike na sosai Baba ya yi, inda da ƙarshe ya gano ba kowa ne ke wannan aikin ba face Hajiya Babba. A bisa wannan dalilin har sakinta Baba ya yi, sai da ta yi watanni 2 a gida kafin ya dawo da ita bisa umarnin babansa Alhaji Ahmad. Don iyayenta kullum sai sun kira shi suna ba da haƙuri. Komawar Hajiya Babba gidan bai sa ta rage komai na baƙin halinta ba, sai ma ƙaruwa da ya yi. Sai dai ba kamar baya ba, yanzu tana ɗan ɓoyewa. Dawowarta da 'yan watanni ta samu ciki, abin da ya daɗaɗa mata kenan, da lokacin Ummu shiru kake ji ba labari. Duk wani iya yi da feleke da take yi, Ummu ba ta taɓa ko kallonta ba, balle ta kula ta, sai ma ba ta kulawa da take yi tare da nuna son abin da ke cikin nata. Hakan ya sa daraja da ƙimar ta ya sake ƙaruwa a idanun Baba. Cikin ikon Allah ciki ya kai watan haihuwa, inda ranar haihuwa na yi ta haifi 'yarta mace mai tsananin kama da ita. Sam Hajiya Babba ba ta yi wani murna da haihuwar Sauda ba, don ita kan ba mace ta so haifa ba, namiji ta so, yadda za ta mulki kowa yadda take so, tunda ta haifi magajin family. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, Sauda na girma har ta fara tafiya kafin ciki ya sake ɓullowa jikin Ummu. Irin murnar da Baba ya yi ba za ka iya cewa ba a taɓa masa haihuwa ba. Bakin cikin Hajiya Babba ya dawo sabo domin tun fitowar cikin Hajiya Rahama ta sa Baba ya dawo da Ummu wajenta don ta ce ba za ta kuma yadda a salwantar mata da jika ba. Allah Albasir ne ya ba wa Ummu haihuwar namiji. Hajiya Babba ke kula bacin haifan namiji amma ba ta samu ba. Yaron ya zo da tsananin kyau da kwarjini kamar babansa. Farin jini kuwa sai wanda ya gani. Dama kun san jarirai da farin jini, to nasa kam na daban ne. Sai da Ummu ta yi 40 kafin Hajiya Rahama ta yadda ta koma gidanta, inda ta ci gaba da kulawa da Abdallah. Soyayyar da Baba ke nuna a Abdallah a fili take kuma a bayyane. Fita dubu shiga dubu sai ya kawo Abdallah tsaraba. Magana 100 in zai yi sai ka ji sunan Abdallah 50. Sannan da yake mai ya samo asali ne daga yadda yaron yake tamkar photocopy, tamkar an zana shi. Ga kuma kula da yake samu daga mahaifiyarsa Ummu da ya sa ya yi ɓulɓul, kullum cikin ƙamshi da ado yake. Lokacin da Abdallah ya shekara 2 kuwa sai ya zama duk inda Baba za shi, Abdallah na tare da shi. Hatta ofis kuwa da Abdallah yake tafiya, ko da Ummu ta faɗa wa Hajiya Rahama don ta yi masa magana, ba ta yi ba sai ma Ummu da ta rufe ta da faɗin. In bai fita da ɗansa ba, wa zai ɗauka ya fita da shi? Dole haka Ummu ta haƙura ta zuba ido. Baba bai daina fita da Abdallah ba sai da ya kai munzalin shiga makaranta. Shi ma kullum shi ke kai shi da direba kuma ya ɗauko shi. Idan aka ɗauko shi maimakon gida sai a wuce da shi wajensa a ofis. A wannan karon kan Alhaji Ahmad ne ya yi magana ya tsawatar masa kan hakan da faɗin ya bar yaro ya yi karatu sosai. Wannan shi ne sanadin da Abdallah ya daina zaman ofis ɗin Baba. Shakuwar da ke tsakanin Abu Aulad Da Baba kuwa ba ƙarama ba ce, don kafin ya kira sunan Ummu sau ɗaya ya ambaci Baba sau 10. Haka shi ma Baba duk ya dawo daga ofis baya taɓa wucewa sashensa sai ya shiga sashen Ummu ya ga Abu Aulad inda yake ɓata lokaci sosai a wajensa. Wani abun ba ƙaramin ciwo Hajiya rai yake ba, don a ganinta Baba ya san ‘yarta Sauda don bata kasance namiji ba, shi yasa baya kulawa da ita. Tun tana shiru har sai da ta kai ta magantu don ta kasa riƙe abin a ranta. A lokacin kallonta kawai Abba ya sannan ya murmusa kana cikin halin muskilancinsa wanda shi Abu Aulad ya gado ya ba ta amsa. Ni ban fi son wani daban cikin yarana ba, dukansu ina jin su a raina. Tunda jinina ne, ban fifita Abdallah kan Sauda don na fi son sa ba ko don shi namiji ne ba. Ina masa komai ne don shi ɗin photocopy na ne. Halinsa irin nawa ne, haka ma kamanninsa ya sa nake ganinsa kamar ni sanda ina yaro, amma ki kwantar da hankalinki zan gyara. Tun daga wannan lokacin Baba yake shiga sashen Hajiya Babba don ganin Sauda, sai dai babu wani shakuwa tsakaninsu sosai don ita Sauda akwai ta da ɗafe uwa da girmanta, amma ba ta yarda da Baba ya ɗauke ta, sai dai kallo daga hannun babarta. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, yara na girma har Abdallah ya kai shekaru 6, sannan Allah ya ƙara ba Hajiya Babba ciki. Wannan karan kam irin addu'ar da ta yi akan Allah ya sa ta haifi namiji ba kaɗan ba ne. Sai dai Allah ya fi kowa sanin abin da ya dace da bayansa, shi ya sa ya kuma ba ta mace a karo na biyu. Irin kukan da Hajiya Babba ta yi a haihuwar Nadiya kai ka ce mutuwa aka yi mata. Yarinyar kuwa sai da Baba ya yi mata jan ido sannan ta haƙura take shayar da ita. Bori kuwa irin wanda ta yi ba zai faɗi ba, shi kan Baba har mamakin raunin imaninta yake yi. Da ƙiri-ƙiri ta ce wai ya fi son Ummu, dama shi ya sa ya yi mata cikin namiji, ita kuma baya son ta da yake mata na mata. A lokacin bai iya ce mata komai ba don ya fahimci ba ta hayyacinta. Shi dai ya yi murna da ƙaruwar da ya samu na wannan kyauta da Allah ya bashi. Ya kashe kuɗi kamar me, kayan jaririya kamar za a buɗe sito, amma duk da hakan bai ɗaɗa Hajiya Babba da ƙasa ba. Ita burinta ta haifi ɗa namiji kawai. Haihuwar Nadiya ya sa Abdallah ya maƙale wa sashen Hajiya saboda Allah ya zuba masa son yara, wanda tun kafin ya kai haka Ummu ta gane, don in ta je barka da shi da ƙyar ake karɓar jariri a hannunsa don rigima yake sawa dole sai an ba su sun tafi da shi gida. Hajiya wata tsanar Abu Aulad ta gama ginawa a ranta tun da uwarsa da kuma son da Baba ke masa ya sa hakan ya sake karuwa a cikin zuciyarta. Hakan yake ba ta damar mamake shi idan ya shigo wajen Baby Nadi kamar yadda take kiran Nadiya. Duk dukan da za ta yi mishi baya hana ya gama kuka kuma ya koma anjima. Tun Ummu na damuwa har ta zuba wa komai ido kawai ta ƙyale shi don a kan yara kam baya ji baya gani. Duk wani kuɗin break ɗinsa a kan Baby Nadiya yake ƙarar da su. Lokacin da ƙarshe saboda dukan da Hajiya ke masa yake ɗauke yarinyar ya tafi da ita sashen su. Haka Hajiya za ta bi shi ta ƙare wa Ummu zagi ta karɓe ‘yarta a wajen shi bayan tsarabar dukan da zai sha. Amma Ummu ba ta taɓa cewa komai ba don akwai ta da kawaici da kuma ɗauke kai. Wata rana da ya je ɗaukar Nadiya, Hajiya ta gan shi ta ƙwace ta tare da tankaɗe shi har ya kai ga faɗuwa. Ya fasa kai, a nan ne Ummu ta tanka Hajiya don sai da ta sille ta tas ta kuma zane Abdallah da ya fara amsa sunan Abu Aulad tun a lokacin dan ya ɓata mata rai. A cewar ta da bai je ba ai ba za ta ji masa ciwo a cuce ta ba. Tun daga ranar Ummu take kulle Abu Aulad a sashenta. Ta kuma sa Baba ya siyo masa kayan wasa na yara maza masu yawa. Ɗaki guda ta ware masa ta shirya masa, wanda hakan ya sa ta samu sauƙin ƙuncin da ya fara shiga kwana biyu. Tsakanin Nadiya da Abdulkarim shekara 3 ne, wanda lokacin Abu Aulad ya shiga JSS1, wato ƙaramin aji na sakandare. Kasancewarsa yaro mai ƙwazo ya sa aka yi masa tsallake a firamare, don har sai da ya zo ya fi Sauda aji. Watan Abdulkarim 2 da haihuwa, Ummu ta bar duniya salin alin, ba ciwon komai. An kwantar da ita, sai tashi aka yi aka ga babu ita. Daren ranar dama ita ce ke da baba. Tana ta shirye-shiryen zuwa wajensa har ya gaji da jira ya biyo ta. Sanadin da ba su koma sashen ta ba kenan, suka kwana a nan. Ashe kwanan ban kwana suka yi. Mutuwar ba ƙaramin dukan baba da Abu Aulad ta yi ba, don irin son da baba ke yi mata sai mutane suke tausaya masa yadda ya koma. Abu Aulad kuwa muskilancinsa ya sa baya da wasu abokai, hakan ko 'yan uwa ba sakewa yake da su ba. Mutum biyun nan su ne duniyarsa, wato ummansa da baba. Sai kuma aka tashi yau babu Umma a duniyarsa. Hakan ya sa ya susuce sosai don da ƙyar ya dawo hayyacinsa, sai dai ya sake zama muskili har fiye da da. Lokacin da Hajiya Rahama ta zo da batun rufe sashen Ummu kuwa sun ga tashin hankali wajen Abdallah. Dole haka suka haƙura suka bar masa sashen, don ya ce shi yana so a nan zai ci gaba da rayuwarsa. Tun daga lokacin Abdallah ya zama maraya, amma kuma partially, don baba na tsaye a kan shi. Kulawarsa kan Abdallah ta ninka da. Baya fita aiki sai ya tabbatar Abdallah ya shirya sun tafi tare. Ya kai shi har cikin makaranta. In ya dawo aiki hankalinsa baya kwanciya sai ya tabbatar ya ci abinci sannan ya zauna da shi. Ya yi ta masa labarai har sai ya ga dariyarsa tukunna. Daga baya har sashensa Abdallah yake yin bacci. Kamar lokacin Nadiya haka ma yanzu. Dan Abu Aulad na warwarewa ya mai da sashen Hajiya Babba wajen zuwansa kullum. Don sai kullum ya shiga ya ga Abdulkarim ya yi masa wasa sannan zai tafi makaranta. In ya dawo ma haka zai shiga ya ɓata lokaci wajensa. Kuɗaɗensa kuwa duk na Karim ne. Kayan wasan da ya siya wa Karim da kuɗinsa ba za su ƙirgu ba. Hakan ya sa yaron ya saba da shi har tsalle yake daga zaune in ya gan shi. Hankalin Hajiya Babba ba ƙaramin tashi ya yi ba, don ko kaɗan ba ta son abin da zai sa Abu Aulad ya raɓi 'ya'yanta. Gashi yanzu ba ta da damar ganawa saboda yadda baba yake matuƙar sa ido a kan Abdallah, ba ta da damar da za ta gana mai azaba. Cikin haka rayuwa ta yi tafiya har Abdulkarim ya kai shekara 4. Lokacin ne kuma Hajiya ta yi nasarar raba shi da Abu Aulad. Don dama ragowar yaran duk ta cusa musu tsana, hassada, ƙyashi, baƙin ciki da tsananin ƙiyayyarsa. Don ta ce musu shi kaɗai babansu ke so saboda yana son babarsa. Ita kuma saboda baya so shi ya sa baya son su, baya son 'ya'yanta, tunda in haihuwar namiji ne ai gashi nan ita ma ta haifa. Abu Aulad bai ji daɗi ba lokacin da ya fahimci yaron baya son ko bi ta hanyar da ya bi. Gashi ta yi masa kwas na rashin kunya, kuma duk sanda suka haɗun sai ya mai rashin kunya. Hakan ya sa ya janye jikinsa daga Abdulkarim, don shi ɗin ya tsani raini da rashin kunya saboda sabon halin Karim. Wata ran sai da ya mare shi, marin da sanadinsa ya sa Karim ɗin bai sake gigin yi masa rashin mutunci ba.